Ku ji cewar iyaye a jihar Kano na ci gaba da bayyana damuwarsu kan barayin yara gami da kira ga mahukunta da su tsaurara matakan tsaro domin da ya kawo ƙarshen lamarin, a daidai lokacin da malamai ke tsinewa masu yi har ma da waɗanda suka gani suka kuma yi gum da bakunansu. Matashiyar nan da ta sato gwal na miliyan 6 a gidan wata mata a nan Kano ta kuma fansar da shi naira 350,000, ta ce dama tun tana yarinya tana tare da wani sarƙul jinnu da a duk lokacin da ta ga kayan mutane musamman gwal shi ke raya mata da ta gwada tsayin hannunta a kai. Su kuwa manoman yankin Kura a nan Kano sun nemi tallafin gaske daga mahukunta akan batun ɓerayen nan da suka ce a halin yanzu suna neman lamushe musu ɗan abin da suka noma domin dai kaiwa bakin salati. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai kamar kullum zai ɗora ne kan yadda yakan yi tsaiwar daka wajen kwarmata duka wani lamari da wasu tsiraru ke ganin cewa sun kai sun kawo wajen taka haƙƙin mai haƙƙi, da nufin dai an karar da mahukunta domin dai kawo ƙarshen lamarin, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, domin dai hakan dai akan ce shine zaman lafiya. A kwanakin da suka gabata ne dai filin ƙwarar ƙira ya taɓa kwarmata wani ƙorafi da ke faruwa a asibitin Nasarawa a nan Kano, yanda ake jeran sabbin kantinan tafi da gidanka bayan ɗakin masu haihuwa, wanda samun wannan ƙorafi ke da wuya kuwa mun kai mun kawo, har ma dai mun je mun gane wa idanuwan mu yadda aka jera waɗannan kantuna daura da shi ɗakin na masu haihuwa a asibitin na Nasarawa da ke nan Kano. To sai dai wani ƙarin abin takaici a dangane da wancan lamari fa mai sauraro, waɗannan kantuna an yi su ne dab da ban ɗakin da masu jinya har ma dai da waɗanda ke jinya su ke shiga domin dai biya buƙatun yau da gobe. A wancan lokaci dai wasu daga cikin masu jinya asibitin dai sun shaida mana cewa suna shan matuƙar wahala a duk lokacin da buƙatar shiga ban ɗakin ta taso, musamman ma dai la'akari da yadda suke gogayya da waɗanda ke ta gararan ba saye da sayarwa a wancan waje. To sai dai a lokacin da muka natsa domin dai jiyo haƙiƙanin wanda ma ya sahale domin dai jera waɗancan kantuna, kasancewar sun faru ne rana tsaka. Binciken dai ya gano yadda hatta babban daraktan gudanarwa na wancan asibiti bai ma san abin da ke faruwa ba. Iyakaci dai wasu 'yan tsirarin mutane ne waɗanda aka ce suna da ɗaurin gindi tun daga can sama ke shan gallar su da kuma yin abin da suka so. To sai dai daga bisani bayan kwarmata wannan labari kwanaki 17 ke da wuya, an tabbatar mana cewa waɗancan kantuna dai an kwashe su baki ɗaya. Kai bari ta wannan ma, waɗancan mutane da ke ganin sun zama untouchable yanzu haka dai suna fuskantar tuhuma a gaban wani kwamiti na musamman a hukumar da ke kula da asibitocin ta jihar Kano. Mai sauraro, wannan dai ba shi kenan ba, domin kuwa akwai badakaloli iri-iri ababen dubawa da kuma nazarta akan koke-koken da suka yawaita akan waɗancan mutane da ke sukuwa tare da yin abin da suka so akan kayayyakin da gwamnatin Kano ta samar a wancan asibiti da nufin dai amfanin marasa lafiya, a wasu lokutan ma har da amfanin waɗanda ke aiki a wancan waje. To amma dai tun da wannan gaba ga sakamakon abin da ya faru, mahukunta sun farga har ma sun ɗauki matakin tauna tsakuwa domin dai aya ta ji tsoro, to babu komai. Ai hakan dama ya kamata. Bari mu dakata a nan sai kuma wani jikon wai da kare ya barar da tsame kura. Daga asibitin Nasarawan kuma bari mu koma batun kotu, wanda nan ma dai kotun da ke kula da sha'anin ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa. A gobe Juma'a ne dai kotun za ta karanta hukunci a dangane da ƙarar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ɗaukaka a dangane da batun gurfanar da shi a kotun da kwanakin baya waccan hukuma ta kula da ɗa'ar ma'aikata ta. Kotun dai mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ɗanladi Umar ta dai sanya waccan rana ne bayan da lauyan mai ƙara Barista Adeola Adedife ya ƙara gaban kotun akan cewa batun yunkurin gurfanar da shi a kotu da ita hukumar kula da ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa ke neman yi wani yanayi ne na keta irlin shi Muhuyi, kamar da yadda lauyan nasa ya da'awa a gaban kotun. A don haka ne ma yake neman kotun da ta sahale da kuma ba da umarni na musamman na dindindin domin dai dakatar da ita waccan hukuma daga shi kamawa, gurfanarwa ko kuma yin duk wani lamari da zai shafi shi Muhuyi, kamar da yadda lauyan nasa ya ambata. Har wa yau lauyan ya kuma bayyana cewa sun yi mamaki matuƙa yadda tuhume-tuhume guda 10 da hukumar ta yi wa Muhuyi ta tsara su ne a ƙashin kanta ba tare da ta gabatar wa kotu ba, a inda lauyan nasa ke cewa suna neman kotun shi ma wannan da ta yi watsi da waɗancan.
Tuhume-tuhume guda 10 da suka yi wa shi Muhuyi Magaji Rimin Gado. A don haka ne ma a kan batun tuhume-tuhume guda 5 da aka karanta wa shi Muhuyi ya kuma Musa, kotun dai tun a wancan zama ta ba da belinsa a kan kimar kuɗi naira miliyan 5 tare kuma da mutum biyu ƙwarara masu nagarta waɗanda za su tsaya wa shi Muhuyi, a inda kotun ke cewa ranar kuma duk da kotu ta nemi ya zo tilas ne ya gurfana a gabanta. Yana mai cewa ya yi mamaki matuƙa duk da ƙorafin da suka gabatar a kotun, an kuma shaida shi ga ita waccan hukuma, amma dai a cewar Adedife sun ƙi biyayya ga hakan. Kotun dai ta ayyana cewa a gobe ne dai idan Allah ya kai mu za ta yanke hukunci kan batun amincewa da ci gaba da wannan ƙara ko kuma akasin haka. Abin da ya saurare lokaci domin ko dai har wa yau a goben ne babbar kotun kolin tarayyar ƙasar nan za ta karanta hukunci a dangane da batun ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi akan batun sahihancin zabensa. Allah dai ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Kano, amin, ya kuma karya masu neman ta da zaune tsaye, Allahumma amin. A nan kuma an yi kira ga iyaye da su gaba da sanya idanu a kan ‘ya'yayensu, musamman ma dai a irin wannan lokaci wanda da dukkan alamu ke nuni da cewa masu satar mutane na neman dawowa su kuma ci gaba da cin karensu babu babbaka. Wannan kira dai ya fito daga Kwamar Sagir Yarima Koki, wanda ya bayyana cewa akwai dai damuwar yadda ake wa ‘ya'yan Hausawa ɗauki ɗaiɗai a nan Kano, yana mai cewa akwai dai buƙatar a ƙara tayarwa tare kuma da sanya namujiya.
Kowa ya sani da daɗaɗɗen abu ne a wannan yanki namu, an daɗe ana satar mana 'ya'ya sakamakon yawaitar kafafen yaɗa labarai da yunƙuri da yanzu mutane suke yasa aka ankalta ga waɗansu irin mutane da suke satar yaran nan, ga kuma irin yankunan da ake kai su. Yana da kyau mu sani idan za mu tashi mu nema kanmu tsaro kamar yadda muke nema 'ya'yanmu ilimi da ruwan sha da lafiya, to haka yanzu a harkar tsaro kada mu sakankance da sunan gwamnati ko komin tsaro za su iya saba mana tsaro yadda muke so.
Yayin da kwamarar ke wannan cigiya ga iyaye, musamman ma dai mata da sauran al'ummar gari, shi kuwa shehin malamin nan Ibrahim Khalil ya bayyana cewa wannan lamari na satar yara dama dai saboda irin sakacin da akan samu tsakanin al'ummar mu hakan ne ta'azzara faruwar abin a baya, amma fa yanzu lokaci yayi da kowa zai miƙe tsaye domin kawo ƙarshen lamarin, a inda malamin ke cewa suna fata da addu'ar Ubangiji ya la'anci me yi har ma dai da wanda ya gani ya kuma gaza tona musu asiri.
In aka gina ƙasar mutane da tattalin arzikinsu da kishin ƙasarsu, aka wanda an damu da rayuwarsu, babu yadda zai wani shaki ya zo ya amfani da su. Amma idan ya zama a banza, yanzu waɗannan yaran da ake sacewa fiye da shekara 50 ake sata yara fa. Kuma yanzu wanda aka yi na 2010 nan na yaran nan guda wajen 100 da wani abu, an san inyamuran da suke sace su, an san Anambra suke kaiwa da wacece ina ne Delta da wacece duk wayannan garuruwan da suke sacewa su kai an sani. Amma ba wata gwamnati za ta tashi ta ce a dan me. Kuma an san goni ne irin su Badawa, irin su Hotoron Kudu, Hotoron Arewa, Hotoron waye, Lawai, wace ce Lawai take ko Walawai, duk irin wayannan garuruwan ana zo ana ta yi musu sata a ciki, su Badawa, su Balare, duk ana sata, amma a banza a wofi. To yaushe wannan zaka ce kowane banza ma ba zai zo maka ba? Shi in yamurin nan bai sai rayu a garinsu ba, amma ya zo a garin ku yana rabuwa, ina samun kuɗi, samun wadata, amma wannan bai ƙyale shi ba, ya zo kuma yana sace maka yayan kai su kuma, amma saboda ya samu lusaran shugabanni ba ruwansu. To Allah ya tsine wanda duk wani inyamuri da yake sace mana yare, Allah ya tsine masa albarka. Duk wani kuma wanda yake mara masa baya, ko waye, ko musulmi ko bahaushe ko waye, Allah ya tsine masa albarka. Kuma duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ya tsine masa albarka.
To mu ma dai a nan mun bi sahun malam tare da cewa Allahumma amin. Bari kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kura a nan Kano, yayin da sarkin noman ƙaramar hukumar ta Kura ke kira ga gwamnatin Kano da ta kawo musu ɗauki na musamman, yana mai cewa annoban nan ta ɓeraye da ta bayyana a yankin, idan dai har ba ɗauki matakin gaggawa ba, nan da ɗan wani lokaci za su iya cinye ilahirin abincin da suka noma na gonar har ma da wanda suke da shi a gida a aji. Sarkin noman ya bayyana cewa sun kaɗi matuƙa, musamman ma da yadda irin wannan samfurin ɓeraye ke shiga gonaki tare da cinye duk abin da aka noma. Suna masu cewa babban tashin hankalin ma wannan beraye tafi suke da wasu samfurin kwari da tsutsotsi waɗanda ke lalata ilahirin abin da manomi ya noma a gona. Shi ma dai wani manomi ya bayyana yadda suke kai ruwa rana wajen korar waɗannan beraye.
Sunana Nasiru Usman Sani, ni manomi ne a ƙaramar hukumar Kura. Ɓerayen nan suna ci mana tuwo a ƙwarya sosai da sosai, domin mutum ɗaya wallahi bai isa ya iya yaƙar su ba. Sai dai ku yi rukuni musamman kuku 10 ko kuku 12 ku kwana a gona. Don in dai mutum ɗaya ne Zai tunkare su, wallahi sai sun man rubdugu sun ciccije shi wallahi. To don haka duk masarar da muka shuka sai sun tone mana ita. Neman taimako ko agaji dai ga gwamnatin jiha da ta taimaka, musamman Kura da Garin Malam da Bunkure, su kawo dai mana ɗauki ko a zo a yi feshin da zai kashe wa'annan munanan ƙwari. Wallahi suna haƙe mana masara idan mun binne.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su kula da koken waɗannan manoma. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.